Abin da mutum yake tsoro a rayuwa shine mutuwa, right? Amma Isa Almasihu ya ce, "Ku gaskanta da ni, ku gaskanta da Uba kuma. A gun Uba na akwai wurin zama mai yawa. Inda ba haka ba, da na riga na gaya muku, gama zan tafi zan shirya wuri. Bayan na gama zan sake dawowa." Ya ce, "Inda nake kuma za ku zanna a can." Dole ne mu cika da Ruhu Mai Tsarki inda muna da zamo da cikakken iko. Iko da ba ma gargar gargar da shi, a'a. Iko mai aikata al'ajibai, iko mai aikata mu'ajizai sun kasance a zamaninsa, ya kuma ce duka wayanda suka gaskanta da shi ya ba su iko suna iya aikata wayannan al'ajiban. Ikon nan babu wanda zai iya tsaya da ita. Iko ne da take raye na har abada abadin. Allah bai ba mu iko na tsoro ba, amma ya ba mu iko na gaba gadi. Wani yadda yake sauraro na yanzu yana dai ji ne kamar abin da ya saba ji. Domin idan Ruhun Allah baya tare da kai, ba za ka iya fahimci abin da Allah yake faɗi ba. Dadewa a Kiristanci ba shi ne ikon Allah ba. Matsayi, ina da ofis, an zaɓe ni kaza, ba shi ne ba. Arziki ba shi ne ba. Matsayi da Allah ya baka mai girma ba shi ne ba. Amma yadda ka mika kanka ka ce, "Ya Ubangiji, gani nan, ka cika ni da ikon Ruhu Mai Tsarki." Ma'ana, Ubangiji, kai kanka ka bayyana a rayuwana. Bari yi rayuwa na allantaka, a gani a gare ni duk wani abin da yana da kyau daga Allah.